Ya kawo akan zagin sahabbai. Yana nan a kitab Fada'il Sahaba, babu tahrim sabbu sahaba radiyallahu anhum, babin haramcin zagin sahabbai Allah ya da su, shafi na ɗari a abin da 1266 in bai bugu ɗaya ne. Gashi na hadisi na 2540. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa an Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah: la tasubbu, la tasubbu ashabi, kan ku zagi sahabbaina. La tasubbu ashabi, kan ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina ke hannun ikonsa, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban, da a ce ɗayan ku ya ciyar da kwatankwacin zinare na Uhudu, ma adraka mudda ahadahum wala nasifuhu, ba zai riski mudun tsabar da ɗayansa ya bayar ko rabin mudun ma ba zai kai ba. Wannan hadisin suwa manzo Allah yake fara gayawa a matakin farko? Wanda ke gaban sa ko? Shin musulmi yake gaya ko arna? Musulmi ne. Sunan musulmin da ke gaban manzo Allah? Sahabbai. To ruwaya ta ƙara faɗin dalili wanda ta biyo bayan wannan daga Usman bin Abi Shayba, حدثنا جرير عن أعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد, ga abin da yake cewa: قال كان بين خالد بن وليد وبين عبد الرحمن بن عوف شيء. Tsakanin Khalid bin Walid da Abdurrahman bin Auf akwai wani abu ya haɗa su, rigima. Fasabbahu Khalid, sai Khalid wannan bardan mayakin musulunci wanda ya hijira sai ya zagi wa Abdurrahman bin Auf. فقال رسول الله, sai manzo Allah ya fushi ya ce: la tasubbu ahadan min ashabi, akul kuka zagi ɗaya daga cikin sahabbaina. Wa yake gaya wannan? Khalid bin Walid. Shi a wajen manzon Allah irin su Khalid sahabi ne ko ba sahabi ba? Ba sahabi ne. Ana magana ma Abdurrahman bin Auf. To da Abdurrahman bin Auf da Imam Ali da ittifaqin hatta kun waye a gaba? Imam Ali. Ijma'in cewa yana gaba da wa? Abdurrahman bin Auf. To kuma ijma'i na cewa Khalid bin Walid yana gaba da wa? Muawiya. Komai shegantaka mutum ba zai ce Muawiya fi Khalid bin Walid ba. Kawai jahilcin sa in koya ya bai faɗa haka, wallahi sai an bai a ture an cire mai rauni an kore shi daga sa makaranta, an san jahili ne. Saboda haka idan irin su Khalid bin Walid an ce musu ba sahabbai ba, akwai kuka zaki ɗaya daga cikin sahabbai na. Fa inna ahadakum law anfaqa misla uhudin dhahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasibu. Za ka akan sai cewa ɗayan ku duk abin da ya ba zai yi ba. To bari ka ga yadda al'umma suka rena Imam Ali ake zaginsa kuma suke inganta ruwayar masu zagin Imam Ali. Mai girma gwamna, dan Allah ka saurari wannan bahasin. Wannan da ke rashin kunya suke zuwa gaban ka suna cewa ana zagin sahabbai, ba mu sani ba ko suna nufin Imam Ali shi ba sahabi ba ne. Wannan littafin da ke hannuna sunan shi Tahzibu Tahzib na Ibn Hajar al-Asqalani, juz'i na 2 ne, shafi na tun daga shafi na 108 za ka ga maganar wasu mutane. Dan wani mutum ne da ya zo yana tarihi wani ana ce mashi Haris bin Usman bin menene Jabri bin Amr bin As'ad al-Rahabi al-Mashriqi, ɗaya daga cikin masu wayan hadisai. Tarihinsa ne wannan mutumin da suke inganta ruwayarsa. قال ابن عدي: قال يحيى بن صالح الوحازي: أملى علي حريز بن عثمان أم عبد الرحمن بن ميسر عن النبي حديثا في تنكيس علي بن أبي طالب لا يصلح ذكره. Yace Harizu ya gaya mai wani hadisi kan wulaƙanta Imam Ali da kaskantar da shi, bai cancanci an bato ba, hadisun muqbalun munkarun jiddan, mai matsala sosai. La yarwi mislahu man yattaqillah, Mai tsoron Allah ba zai rawaito irin wannan hadisi. Amma bari ka ji, kila ne Yahaya bin Sari, ɗaya daga cikin manyan masu inganta malaman rijal, aka ce mishi lima lam taktub an hadisi, ga mutane da yawa suna rawaito hadisin hadisi amma kai ba ka yi, ko me yasa? Qala kaifa aktubu an rajulin, ya zan rubuta hadisi akan wani mutumin da sallaitu ma'ahu al-fajr 7 sinin, na yi sallar asuba tare da shi shekara 7. Fa kana la yakhruju min al-masjid hatta yal'ana aliyan 70 marra. Amma wallahi a shekara 7 nan baya fita daga masallaci sai ya tsine wa Sayyidina Ali su 70. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban malamin Buhari ne, yake cewa kana Hariz yal'anu aliyan bil ghadati 70 marra wa bil ashi 70 marra. Yace Hariz ai safa da yamma ne yake wannan tsinos 70, wurin shi ne da sallar safiya tsine wa Imam Ali so 70, bayan sallar magriba da isha tsine wa so 70. Haka ya kasance yana yi. Faƙila lahu fi zalik, aka tambaye shi aka ce abin da ya yi tsanani, zakin Imam Ali ya yi yawa. Faƙala, sai ke cewa huwa yuqati'u ru'usu aba'i wa ajdadi. Abin da yasa nake gaba da Sayyidina Ali shine ya yanke wuyayen iyaye na da kakannina. Wani musulmi ne? Shi ne yanke wuyayen iyayena da kakannina. To amma a tare da haka barka ji abin da Ibn Hajar yake cewa wa inna ma akhraja lahu al-Bukhari li qawli Abi al-Yaman annahu raja'a an an-nasb kama mada naqlu dhalika anhu, wallahu a'lam. Kar ku ga Buhari ya yarda da mutum yana ɗauko hadisansa saboda ai an ce ya tuba daga baya. Mai tsine wa Sayyidina Ali so 70 da safe, so 70 da yamma, ya hadisansa ana ɗaukansa a cikin Sahih Buhari mai girma gwamna. Kuma ƙalubalen duk wani malami ya fitar mana da hadisi ko da jabu ne ya kawo wanda manzon Allah yake cewa in an zagi mutum shi aka zaga in ban da na Sayyidina Ali. Wannan al-Mustadrak ne ala sahihaini na Hakimin Naishaburi, juz'i na 3, shafi na 334, hadisi na 4673, daga Abdullahi Jadami kala yake cewa da khaltu ala Ummi Salama fa qalat li, na shiga wajen Ummu Salama sai Ummu Salama ta ce min ayusabbu Rasulullah fikum, yanzu manzon Allah ake zuwa ana zagi a cikin ku? Fa qultu ma'anallah aw subhanallah, nace Allah ya tsare ko kuma tsarki ya tabbata ma Allah, au kalimatu nahwa, ko ta kalma irin ta. Fa qala sami'tu Rasulullahi yaqulu, na ji manzon Allah na cewa man sabba aliyan faqad sabbani, wanda bai ya zagi Ali wa ya zaga ni ya zaga. To akwai wani mutum da wannan mutane shi suke ƙoƙarin su kare mai girma gwamna, shine Muawiya dan Abu Sufyan. Ga abin da mai silsila ta hadisi sahiha yake fitarwa, wanda su a ganin su duk mutumin da ya ƙi karɓar addini a wurin irin su Muawiya na da matsala. Wannan littafin da ke hannu na shi ake cewa silsilatu hadisi sahiha wa shay'un min fiqhiha wa fawaiduha na Nasiruddin Albani, juz'i na 4, hadisi na 1749. Wannan hadisin daga Abu Zar Gifari ne yake cewa daga manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min bani Umayya. Farkon wanda zai canza sunnata addini na wani mutum ne daga me? Daga Banu Umayya. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min bani Umayya. Farkon.
Wanda zai canza sunna ta wani mutum ne daga dangin Banu Umayya. To wannan wayar hatta shi kanshi Albani ya tabbatar da cewa Muawiya ake nufi. Ya ce wala allal murad bil hadith taghyir nizam ikhtiyar khalifa wa ja'aluhu wirasa, wallahu a'lam. Saboda ya tabbatar da Muawiya da irin matsalanmu da waɗannan mutanen wanda a ƙarshe suke zargin duk wani mai bincike da ya yi a kan cewa lallai a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ware wasu. Wani abu ne sananne ya ware. To amma kafin mu je ko ina, akwai wanda mushkila ta fi magana a kansa. Nan wurin littafin da ke hannuna dai shine Fathul Bari Bishai Sahih Buhari na dai Ibn Hajar, juz'i na 1, Kitabun Salat. Za ka iya samun wannan ruwayar da ke hannuna a shafi na 657, babu ta'awun fi bina'il masjid a Sahih Buhari. Ita ce ruwaya ta 447. Ga hadisin: حدثنا مسدد قال حدثنا عبد العزيز بن مختار قال حدثنا خالد الحذاء عن عكرمة قال لي ابن عباس. عكرمة yake cewa Ibn Abbas ya ce min wani ibnihi, ba ni kadai ba, da ni da ɗansa Aliyin. Sai ya haɗa su su biyu, ya ce in talaka ila Abi Sa'id, ku je wajen Abu Sa'id, fas ma'a min hadisihi, ku je ku ƙaro ku koyo ku ji daga hadisansa. Fantalakna, Ikrama da ɗan Abdullahi ɗan Abbas Ali sai suka tafi su biyu. Fa iza huwa fi ha'idin yuslihu, sai ga shi a cikin gona, sai ga shi a gona yana ƙoƙarin ban ruwa a cikin gonarsa. Fa aka da'a fata ba, sai da ya gansu, saboda mutum da yake noma yake ban ruwa a gona, lokacin da ya gansu sai ya gyara jikinsa, ya lulluɓe kanshi, ya sanya mayafinsa. Sun ma'an sha'a zai yi bayanin hadisan annabi ne, irin yadda mazajen na ƙwarai na sabon annabi suke girmama hadisin annabi. Sai da ya gyara kansa, ya tanaji kansa wajen faɗin hadisin na manzo, saboda girmama hadisin annabi, duk da yana gona ne yana aiki a lambunsa. Ya ce sun ma'an sha'a yuhaddisuna, sai ya fara ya shiga ba mu hadisi. Menene hadisin? Yana cewa zikiru bina'il masjidi, yana ambatan yadda aka gina masallacin manzon Allah a Madina. Fa qala kunna na'milu labinatan labina, mun kasance a lokacin da ake gina masallacin Annabi, kowane ɗaya daga cikin mutum wani ɗaya ɗaya ke ɗauka, ko ce bulo, irin da lokacin babban bulo da suke ɗauka. Wa Ammaru labinataini labinatain, shi kuma Ammaru saboda ƙarfin da Allah ya bashi, shi bulo biyu yake ɗauka. Fara'ahu Nabi sallallahu alaihi wa alihi, sai manzo Allah ya gan shi, fa yanfudu turaba anhu, sai ya shiga kakkaɓe mishi ƙasa. Wa yaqulu, yana cewa wai ha Ammarin, wai ha Ammarin, kai cin Ammaru, taqtuluhu al-fi'atu al-baghiya, wata jama'a azzalima ita ce za ta kashe shi. Yad'uhum ila al-janna wa yad'unahu ila an-nar. Shi amma yana kiransa zuwa aljanna, su kuma suna kiransa zuwa wuta. A'udhu billahi min al-fitan. Yaqulu Ammar, Ammar sai yana cewa a'udhu billahi min al-fitan, ina neman tsarin Allah daga fitintunu. To wannan ruwayar, bari mu tambayi shi kanshi mai sharhi Ibn Hajar, duk da wani lokaci yakan dan marawa Banu Umayya, saboda shi ma mutumin Nan ne Iskalani tana cikin Isra'ila a yanzu, wanda a Sham ne. So larura tana tilasta musu su dinga ɗan tafiya daidai da Banu Umayya a wannan lokacin. Amma tare da haka ga abin da yake faɗi dangane da wannan hadisi. Ya ce fa'idatun a shafi na 660. Ya ce wannan hadisin na taqtul Ammar fi akil bagiya rawa hadha hadis jama'atun min as-sahaba. Ba sahabi ɗaya kawai rawaito ba, akwai sahabbai da dama, minhum Qatada bin Nu'man kama taqaddama, wa Ummu Salama bin inda Muslim, wa Abu Hurairah inda Tirmidhi, wa Abdullah bin Amr bin al-As inda An-Nasa'i, wa Usman bin Affan, wa Huzaifa, wa Abu Ayyuba, wa Abu Rafi, wa Khuzaima bin Thabit, wa Muawiya, kan Muawiya rawaito, wa Amr bin al-As, wa Abu Yusuf, wa Ammar nafsu, shi ma Ammar ya rawaito. Wa kulluha inda Tabarani wa ghairihi, wa ghalib turuquha sahiha. ثالثا على حب الحسين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mun gani yadda malamin nan yake cewa fa'idatun shafi na 660, cewa dai wannan wayar ga adadin sahabban da suka ruwaito ta, hatta irin su Mu'awiya da Amr bin As sun ruwaito, sannan Ammar din kai shi ya hakaito wannan, wa kulluha inda Tabarani wa ghayruhu, Tabarani da wannan sa sun ruwaito, wa galibu turuquha sahiha wa hasana. Yace sannan mafi yawan hanyoyin ma ingantattu ne kuma masu kyau. Wa fi hadha hadisu, ya ce to a cikin wannan hadisin alamun min a'lamin nubuwa, wannan shine mahalli shahid wanda yake da muhimmanci. Alamun min a'lamin nubuwa wa fadilatun zahiratun li Aliyin wa li Ammar. Yace to a wannan hadisin akwai wani alami daga cikin alamomi na alamomin ingancin annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lura da hadisin da zai zama hujja wajen nuna ingancin kasantuwan annabi annabi, kuma falala ce ga Imam Ali da Ammar, sai ce wa raddun alal nawasib, kuma raddi ne wa nasibai azza'imina anna Aliyan lan yakun musiban fi hurubi, wanda ke cewa wai Imam Ali bai yi daidai ba a yakokinsa. Wannan wayar ta ce mana ya Ammar ta tulikal fi'atul.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mu lura hadisin yayi magana ne akan fi'atul bagiya. Bari mu tambayi Ibn Kasir, shi wayannan fi'an bagiya din suwaye? Albidaya wan Nihaya gashi nan juz'i na 7 shafi na 455, shafi na 455, lokacin da yake magana akan Ammar ya ce maqtalu Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, wa hadha maqtalu Ammar bin Yasir radiyallahu anhu ma amirul mu'minin Ali bin Abi Talib qatalahu ahlu Sham. Su wai sai kashe shi? Mutanen Sham. Wannan ku riƙe mun saboda babban magana ce. Za ku ga mutanen nan saboda su kare ahli Sham da Muawiya har zagi suke zagin annabi. Wallahi suna zagin manzo Allah, kuma za ku gani. Duka malaman tarihi sun tabbatar da cewa ahlu Sham ne suka yi me? Suka kashe Muawiya. Wa bana wa zahara, ya ce ya bayyana, ya fito fili kuru-kuru, bizalika da wannan sirru ma akhbara bihi rasulu. Malam kana cutar da mu. Sirru ma akhbara bihi nabi sallallahu alaihi wa alihi, sirrin abin da manzon Allah ya ba da labari da shi, min annahu taqtuluhu al-fi'atu al-baghiya, cewa shi amma azzalima ce za ta kashe shi. Wa bana bidhalik, sannan ya bayyana da wannan anna Aliyan muhiqqun wa anna Muawiyata bagin.
Sannan ya bayyana cewa Imam Ali shi ke da gaskiya, Muawiya shi ne azzalimi, ba mujtahidi ba ne. To su wayancan mutanen suna son su ce dole sai ka ce ka yi wa annabi raddi, mutumin da annabi ya ce ya da uhum amma ya da uhum ilal janna wa da'unahu ilal nar, shi yana kira zuwa ga wuta. Amma wayannan mutanen wayanda su ne suka ɗauko aƙidar kira zuwa ga wuta, kuma su suka gobar duniya, ba wai Najeriya ba, wanda za mu yi nasiha wa ba kawai mai girma Khadimul Islam bagiya hum ahlu Sham, aka ce ai ahlu Sham ne so kashe shi. To me, bari ku ji abin da ya ce. Faqala, sai Duhaim ya ce man qala hadha, wanda duk ya ce ahlu Sham ne suka kashe su ne fi'atul bagiya, fa huwa ibnul fa'ila, to shi dan karo ne. Wane ne ya ce ya Ammar sataktuluhu fi'atul bagiya? Wa ya faɗa? Manzon Allah. Ga mutumin nan ya zagi annabi. To wallahi mutanen nan, mai girma gwamna, akan wannan Allah su Muawiya suna iya zagi manzon Allah. Ga Duhaim nan cewa yayi duk wanda ya ce mutanen Sham ne fi'atul bagiya, wanda ijma'i ne, gashi dukkan malaman musulmi sun yi ijma'i, ya ce fa huwa ibnul fa'ila. Da Zahabi ya kawo nan gurin ya ce ibnul fa'ila ɗan karuwa ne, sai ke cewa qultu, in ji Zahabi, hazihi hafwatun min nasbin, wani ɗan kaɗan ne, wani kamfato ne na nasabancin shi, wato ba dukan bane. Wanda ya kai shi zai ce zai zagi annabi, ba zan iya faɗin ke da haka ba. Mai girma gwamna, wayannan mutanen suna cewa muna zagin sahabbai. Ba ma zagi, da gaske ne, mu a makarantar mu ma zagi haramun ne a fikihun mu, amma lallai muna tsine wa wasu wanda Allah subhanahu wa ta'ala yakan faɗa Qur'ani ya ce ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, wayannan Allah ya la'ane su, masu la'ana, to mu ne la'inun din. Duk wanda Allah ya la'ane shi, mun la'ane shi. Duk wanda manzon Allah ya ce suhukan suhukan bu'dan min rahama, to ma za mu ce mai bu'dan kawai. Ga Sahih Buhari, Kitabur Riqaq, za a iya ganin wannan ruwaya din. Kowane littafi kake da shi bugun Buhari, malam, je ka duba Kitabur Riqaq, za ka samu hadisai da dama, tun daga hadisi na 6572. حدثنا مسلم بن إبراهيم، حدثنا وحيبي، حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله قال، من الله كيتشوا ليردن علي ناس من أصحابي الحوض، wasu mutane za su gangaro su same ni. Su waye wayannan mutanen? Min ashabi, daga sahabbai na. Ina za su same ni? A tafki na. Hatta arabtuhum, da na gansu sai na gane su, saboda sahabban da suka rayu tare da ni ne wanda na san su ne, ba waɗanda suke zamani kawai da manzo Allah bane. A'a, hatta iza arabtuhum, hatta na gane, ai kowa ne, ai kowa wancan ne, ai kowa ne, har sai na gane su, na san su. Uqtul juduni, sai a shiga tsakanina da su. Fa aqulu, sai in ce ashabi, sahabbaina. Fa yaqulu, sai ya ce min la tadri ma ahdasu ba'daka, ai baka san abin da suka kirkira bayan ka ba. Yanzu mun hada da wancan hadisin dawa Barra bin Azib, ake ce mishi tuba lak sahibtan nabiyya wa bayatahu tahta ash-shajara. Qala ya ibna akhi innaka la tadri ma ahdathnahu ba'dahu. To su sahabban da kansu sun ce akwai wasu canza, ko manzon Allah ya ce duk wanda ya canza saboda hadasin nan, wani abu ne suka haddasa. Ka je kai tahqiqi, an kashe 'ya'yan annabi, an zubar da jininsu, ba wanda ke shakkan wannan. Ban ga wanda kaɗai za a yi wannan ba. Mai girma gwamna, bai tsammanin mutum zai zo nuna yana ƙaunarka, amma a duniya ba wanda ya tsana irin zuri'arka da iyalanka ba.
Ya zama ka yarda da cewa wannan masoyinka ne. Haka ake manzon Allah addinin nan. Mu 'yan Shi'a in muna da wani laifi shine kankamewa iyalan Annabi. Irin wannan laifin Imamu Shafi'i tun a zamaninsa, kan in ci lokacinka sosai mai girma gwamna, zan takaita. A wannan littafin da ke hannuna, Imamu Shafi'i ya yi maganganu da yawa a diwaninsa. Lokacin da yake aika wasiƙa a ciki shine abin nan risala zuwa ga Imamu Husaini, shafi na 61 a diwanin Imamu Shafi'i, baiti na 20. Doguwan baiti ne, amma a ciki ga abin da Imamu Shafi'i yake faɗa wanda mu ma 'yan sha yau muna faɗi. Yake cewa yusalla alal mab'uth min ali Hashimi wa yughza banuhu inna za la'ajibu la in kana dhanbi hubba ali Muhammadin fadhalika dhanbun lastu anhu atubu hum shufa'i hum shufa'i yawm hashri lin-nazirin khutubu. Imam Shafi yake faɗi wannan a diwani, malamai su je su karanta. Yake cewa yusalla alal mabus min ali Hashimi, ana salati a ce da yiwa wanda aka aiko daga iyalan Hashimawa Annabi Muhammadu, ku yi wa salati, salati 10 ga Annabi. Ya ce ana wa Annabi salati wa yugza banuhu, a yaƙi 'ya'yan manzan Allah kuma ka zama tare da mayaƙa 'ya'yan manzan Allah. Ya ce inna za la'ajibu, wani abun mamaki ne. La in kana zambi, ya ce idan da ya kasance zunubi na hubba ali Muhammadin shine san iyalan gidan Annabi Muhammadu, fa zalika zambun, to wannan wani zunubi ne, lastu anhu atubu, babu ranar da zan tuba daga barinsa. Ko kai zaka tuba? Mai girma gwamna, in duka ƙasar nan za a kashe mu yan shi'an Najeriya, wallahi wannan zunubin ba za mu tuba ba, na san iyalan gidan manzon Allah. To amma mun gode Allah da Allah ya sa muka zama 'yan Najeriya, kuma wannan Najeriya wacce aka samar da ita aka haife ta shekara ta 1914, ita muke ciki, ita Allah ya bamu, wanda ba a isa a kallafa mun mazhabar kowa ba. Ƙalubalen ka Nura Arze da kake ƙoƙarin ka ce wai nan yankin na Malikiya ne, sai dai ka bar wannan Najeriya. Ba ka isa ba wallahi. Yan Shi'a ne kuma Shi'anci muka zaɓa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Duk wani mai mukami da kake alfahari da shi ka kira shi kake cewa ya faɗi wannan, to ya saba constitution kuma shi ya samar da shi, sai dai shi ma ya fitar da mukamin shi. Inda wannan kasance mu Shi'anci muka zaɓi zaɓi, Ahlul Bait muke son fikihun su, su za mu ɗauka. Ba ma shakka cewa ahlul sunna suna son Ahlul Bait. Yanzu muka hakaito Shehu Ahmad Tijani yana nakalto mana cewa shi bai amince wai Sayyidina Abubakar ya Fatima Zahra ba. Magabatan na gaskiya suna tare da mu a wannan aqidar. Idan aka sami dan sunni na gaskiya ya yi riko da irin koyarwarsu, sai ya ce mai Shi'a. To mu ne yan Shi'a, Shi'ancin muka zaɓi mu, kuma za mu bi doka da oda, kuma akan ta muke. Kuma wannan bin doka da oda an san a ƙasar nan akwai yan Shi'an da ke haka tun kafin waƙi a Zaria. Kuma alhamdulillahi yan uwanmu muna tare da su, kuma mu ne za mu kira su, saboda muna da identity da ya haɗa mu da su, shine Shi'anci. Da gaske ne akwai inda muka saba, shine gwagwarmaya. Kuma wannan gwagwarmayan a gidan gwamnati mun ji labarin a waɗanda suka zo akwai su ne masu ka asasa ta, irin suwa su Bakari, su suka shiga kurkuku suka yi ta, su ne suka kawo kiran wannan kiran garin nan tun lokacin suna ina, suna nan a unguwar da ya sunan nan Indabawa. Shugaban kiran ya sha sauka a gidansu, kowa ya sani, a ji a duba tarihi mana. Saboda haka wannan kiran wannan ɓangaren, ko da ke mun ji Malam Abdulrahman shi ma ya hikima ya ce daga Misira yake, kira ne daga Misira, da gaske ne daga Misira ne, kuma Misira an san ba cibiyar Shi'anci ba ce. Saboda haka abin mu tare da wayannan. A ƙarshe, saboda kai in cika mai girma gwamna da bayanai sosai, Ina son su irin su Malam Abdulwahab su gane cewa in yau suna tsammanin za su yi ijima'i su je gidan gwamnati su kore mutu, shekara 100 sama da bakwai da suka wuce an samu wasu sun yi ijima'i kan daddarewa da kore da mayar da shugabansu munafiki, shine Ibn Taymiyyah. Wannan littafin da ke hannuna shine Ad-Durarul Kamina fi A'yanil Mi'ati Samina. Bari ku ga shafi juz'i na 1, shafi na 93. Saɓanin malamai, inji Ibn Hajar al-Asqalani, shi ya fitar da wannan, yake cewa an samu saɓani, waftarakan nasu fihi. Ai a lokacin da yake magana kan Ibn Taymiyyah, ya ce mutane ba sun samu saɓani daban-daban akan Ibn Taymiyyah, shi'an, ƙungiya ƙungiya. Fa minhum man nasabahu ila tajsim, wasu sun ce yana yi wa Allah jiki, lima zakara fil aqidati al-hamawiyya wal wasitiyya wa ghayrihima min dhalik qawli anna al-yad wa kaza wa saq, ya faɗi wannan, wa annahu wa annahu. Wa minhum, a cikin su, man yansubuhu ila zandaqa, wasu sun ce Ibn Taymiyyah zindiki ne. Saboda me? Liqaulihi, saboda faɗin sa, inna nabiyya la yustaghasu bihi. Yace annabi da isa a ce ka ce a Allah ya yi min kaza don manzon Allah, kuma har yanzu suna. To malaman wancan shekarun, shekara ta takwas ta 800 hijiriya, da shaidan wa gashi nan Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa malaman zamanin a wancan shekarun sun ce Ibn Taymiyyah zandiki ne. Yawan wayannan mutanen waɗanda ba su da ubangiji da suke ɗaukan addini a wajen shi kamar Ibn Taymiyyah, ga abin da malaman zamanin suke faɗi a kansa, sun ce zindiki ne. Wa minhum man yansubuhu ila nifaq, wasu kuma cewa suke kai munafiki ne shi. Saboda me suke ce mai? Liqauli fi Aliyin, saboda irin bagaken maganganun da yake faɗi kan Ali. Me yake cewa? Ya faɗi wasu abubuwa a baya. Wali kauli innahu kana makhzulan, ya yi wa annabi raddi. Manzon Allah ya ce, ya Ali, man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasara wa khzul man khazala. Sai wa manzon Allah raddi, yace Imamu Ali taɓaɓɓe ne, hai su ma tawajjaha, duk inda ya fuskanta. Wa innahu hawala al-khilafa miraran falan yanilha, yayi ta ƙoƙarin sa ya samu halifanci, bai samu. Wa inna ma qatala lirriyasa, duk yaƙin da ya dan neman shugabanci ne, la diyana, ba da addini ba. Kun ji shugaban yan salafiya yadda yake zagin sahabi mai girma gwamna. Waɗannan mutanen, dan Allah ka haɗa mu da su. Duk da ka ce aikin malamai ne a caje to, amma ya zama a ƙarƙashin shugabancin ka, kai ne shugabanmu, ba za su yi mana adalci. Kai ka zama kai ne alƙali, a haɗa mu da su a teburin tattaunawa na ilimi, mu gani mu da su wa zai kori wani a addinin nan, wa zai kori wani. Mutanen da suke ɗaukan koyarwarsu daga waɗanda su ne sirrin goma da ƙasa, manzon Allah ma ya ishara a kansu. Wannan littafin shi ne ƙarshen Kitabul Fathul Bari, Kitabul Fitan, juz'i na 11. Bari ka gani a cikin wannan Fathul Bari, shafi na 51, babu ƙaunin nabi alfitnatu min qibalil mashriq, babin faɗin manzon Allah fitina daga gabashin duniya za ta fusko. Hadisi na 794. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا أزهر بن سعد عن ابن عون عن نافع عن ابن عمر قال، daga Abdullahi Umar yake cewa zakaran Nabi sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah bayan an idar da sallah sai ya ambaci wani magana, yayi addu'a bayan sallah, yace Allahumma barik lana fi shamina, ya Allah kai mana albarka a Sham ɗinmu. Allahumma barik lana fi yamanina, Allah kai mana albarka a Yaman ɗinmu. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wa fi najadina, wa fi najadina, ya ma'aikin Allah, a sanya addu'a mu ma a Najad ɗinmu.
Qala Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina. Sai ci gaba da addu'an shi kamar bai ji ba. Allah kai mana albarkan mu a Sham ɗin mu, kai mana albarkan mu a Yaman ɗin mu. Qalu ya Rasulullah wa fi najdina. Sai suka ce ya ma'aiki Allah, a sa Najd ɗin mu mana. Fa azunnu, Abdullahi dan Umar ya ce sai ne tsamton ko annabi ko ana uku fi salis, ana uku ne. Yace hunaka zalazil wal fitan. Yace to a Najd ɗin nan, a nan ne girgizan ƙasar al'umma ta yake, wal fitan, da fitintunu, wa biha yatla'u qarnu shaytan, kuma a nan ne ƙahon shaidan zai bayyana. Ni da na san a ƙasar nan tun mana yara me muke cewa shaidan? Tsohon Najadu. To yanzu ka je ka koma tarihin ƙasashe ka gani ina ne Najadu. Riyal, kowa ya sani. Hamma jikan Abdulwahab yana nan da wanda ya rubuta wannan littafin nasu wanda ya zama masdarin wahabiyanci, wanda aƙidun suke ciki, zaka ji yana kiran kanshi annajadi ko? So wannan najadin, ina kira magana ta ƙarshe ga mai girma gwamna da shugabannin al'umma a wannan ƙasar tamu mai albarka, musamman wannan garin namu Tumbin Giwa, wanda muke mishi kirari da ko da mai ka zo an fika. To wallahi haka ne, hatta a malaman shi amma Zariya suna ta tara a sa na mu mana. Fa azunnu, Abdullahi dan Umar ya ce sai ne tsamton ko annabi ko ana uku fi salis, ana uku ne. Ya ce hunaka zalazil wal fitan. Ya ce to a Najd ɗin nan, a nan ne girgizan ƙasar al'umma ta yake, wal fitan, da fitintunu.